Wannan mutum a cikin littafinsa Al-Futuhat al-Makkiyya, mujalladi na 2, shafi 459, yake cewa: subhana man awjada al-ashya'a wa huwa ainuha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya samar da komai kuma shine wannan abubuwan da ya samar. To yana tsarkake Allah wanda ya samar da komai, sannan komai din shine. Haka nan a Fususul Hikam yake cewa: tahaqqaqna bil mafhum wal ikhbar as-sahih annahu ainul ashya. Mun tabbatar ta hanyar abin da muka fahimta, ta hanyar ingantaccen labari, cewa shi Allah shine ainihin abubuwan da muke gani, shine ainul ashiya. Cikin Fususul Hikam, jalladin sa na farko, shafi na 111. Haka nan akwai wata qasida sa da ta shahara, ita ma tana cikin Al-Futuhat al-Makkiyya, mujalladi na 4, ke cewa: ala kullu qawlin fil wujudi kalamuhu, sawa'un alaina nathruhu wa nizamuhu. Duk wata magana da kaji tana tashi a duniya, ko mecece, maganar sace, maganar sace, maganar wa? Yana nufin Allah. Sawa'un alaina nathruhu wa nizamuhu, mu muka yi maganar zube ko maganar waƙe. Saboda haka duk wata magana mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, magana ta tsarkake Ubangiji ko magana ta kafirci da shirka ko magana ta batsa, duk maganar sa ce. Saboda haka shi a gurinsa babu bambanci tsakanin Alƙur'ani da muke karantawa da waƙoƙin Michael Jackson ko waƙoƙin wannan wa yake da suna Bob Marley, ko duk ɗaya ne, duk waƙoƙin da kuka sani. Saboda haka babu bambanci a gunsa, sawa'un alaina nafruhu wa nizamuhu, wa magana zube ce ko maganar waƙe ce, duka na ne. Saboda a gurinsa babu wani abu biyu, tunda abu ɗaya ne, to komai ka ji na wannan abin guda ɗaya ne kawai. Yana cewa: fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakki, wa waqtan yakunu al-abdu abdan bila ifki. Ce wani lokaci bawa zai iya zama ubangiji ba shakka, ya ce wani lokaci bawa zai iya zama bawa ba shakka. Wani lokaci zai iya dawowa a bawansa, wani lokaci zai zama ubangiji. Wannan yana cikin Fususul Hikam, mujalladin 1 shafi na 90 da kuma mujalladin 1 shafi na 49. Yana cewa: ar-rabbu haqqun wal 'abdu haqqun, wa laita shi'ri man al-mukallaf, in qulta 'abdun fadhaka mayyit, aw qulta rabbun anna yukallaf. Yake cewa bawa gaskiya ne, ubangiji ma gaskiya ne. Ar-rabbu haqqun, ubangiji gaskiya ne, bawa gaskiya ne. Ya laita shi'ri man al-mukallaf, kai cuna, wane ne za a dora masa aiki a ce yi kaza bar kaza, tunda kowanne zai iya zama kowanne. To waye za a ce isalla, ya azumi, izakka, bar kaza, kakka ci haram, kakka yi zina, kakka yi sata, waye cikin su zai dora ma wani, tunda kowa zai iya zama ɗaya? Ce in qulta abdun, in ka ce ubangiji bawa ne zai dora ubangiji, to ai ba za ka mai shi bawa ai zai mutu. Ta zai dora ubangijinsa yi kaza bar kaza? Aw qulta rabbun, to in ka ce ubangiji ne za a kallafa, anna yukallaf. A in qulta abdun fa zaka mayyit, in ka ce bawa za a dora wa, to ai matacce ne. In ka ce ubangiji za a dora, to ta za a dora wa Allah wani abu? Saboda kaga babu wani abidun da ma'bud, ba wanda za a bauta, ba wanda zai yi bautar, duk abu guda ne. Wannan baitin yana cikin Al-Futuhat al-Makkiyya, mujalladi na 1 shafi na 46 da mujalladi na 8 shafi na 228. Wannan littafi tun muna jin sunansa lokacin da muke karatu, ba mu taɓa ganinsa ba, har muka zo na gan shi lokacin ina secondary, abin nan a makarantar mu ta secondary, na gan shi a library tika-tika. A lokacin can na karga zuwa ina ganin waɗannan maganganun, ba da shafi sai in koma Al-Futuhatul Makkiyya. Yana na littafi ne bolon bolon, manya manya sun kai huɗu, amma banda shirka da saban Allah ba abin da ya sa a gaba. A cikinsa har ila yau yake cewa: la turaqib falaysa fil kauni illa wahid al-ayn wa huwa ayn al-wujudi, fayusamma fi halatin bi malikin wa yukanna fi halatin bil abidi. Cikakka tsaya kana sa ido, kana so wai ka ga abubuwa daban-daban, a'a, duk wani abu da kake gani a halittar nan sama da ƙasa, Yake cewa shine ainul wujudi, shine ainihin samuwar. Samuwar guda ɗaya ce, samamman guda ɗaya ne. Kakka tsaya kana ta sa ido wai zaka gane wannan Zaidu ne, wannan Amru ne, wannan Isa ne, wannan Muhammad ne, wannan Ibrahim ne. A'a, kakka ɓata kanka lokaci, duk abu ɗaya kake gani. Fa yusamma fi halatin bi maliki, wani lokaci a ce shine mai mulkin komai da komai, wato shine Allah. Wani lokaci kuma sai a dawo a ce shine bawa. Wannan yana cikin futuhat al-makkiyya, shi ma jaladi na 4 shafi na 253. Wannan ina faɗar shafukan duk da ba dole ba ne, amma muna wani zamani da duk gaskiyar, duk wato fitowar gaskiya ƙarara, sai kaga wani ya zo yana cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Shi jahili yana son ka faɗa abin da shi yake so ka faɗa, ba abin da ya dace ka gaya masa ba. Da zarar ka faɗa abin da ba shi yake so ka faɗa ba, to ka zama abin rigimarsa. To ina zai rayuwa za ta yi a haka? Saboda haka dole mutum ya yi haƙuri a faɗa ko yana so ko baya so. Inda a ce sai duk abin da mutane suke so zan za faɗa, Allah ba zai aiko annaba ba. Sai zama ko akwai aiko annaba ya zanto haɗa rigima kenan. Amma Allah ya aiko annabawa sun zo sun faɗi abin da mutanensu a lokacin ba su suke so su ji ba. Don haka suka yi ta tafka rikici tsakaninsu. To haka kuma ƙasa, haka kuma duniya za ta yi ta tafiya har Allah ya naɗe ƙasa. Ba ranar da za a ce an daina faɗa wa mutane gaskiya saboda ba sa son su ji ta, ko su yadda ko kasu yadda. To wannan aƙida tana nan cike a littattafai da yawa, banda littattafan Ibn al-Arabi, gabaninsa akwai su Hallaji, wanda su ma suka fito suka yi irin wannan katobarar, har aka samu malamai na musulunci sun yi ittifaki a lokacin cewa wannan mutum mai irin wannan maganar ba, wato ba musulmi ba ne. Wajibi ne a yi masa hukuncin ridda idan ba zai tuba ya dawo musulunci. Aka tsare shi ya ce ba zai tuba ba, shi yana kan bakansa cewa shi Allah ne. Haka aka zartar masa da hukuncin ridda, amma still har yanzu akwai waɗanda suke girmama shi, suna ganin abin da malaman musulunci suka yi a wancan lokacin kuskure suka yi, tare da cewa waɗanda suka yi fatawa akan kafircinsa ba malami ne na wata mazhaba guda ɗaya ba, dukkan malaman mazhabobin nan sai da suka yi ijma'i akan cewa wannan maganar da yake yi kafirci. Ya kira kansa Allah, ce subhani subhani ma a'zama sha'ani, tsarki ya tabbata gare ni gare ni, ba wanda ya kai girman sha'ani na. Girman sha'ani na abin mamaki ne, abin mamakin girman sha'ani na. Ce ma fi jubbati illa Allah. Tsaya gaban mutane yana sanye da alkyabba, ce duk abin da ke cikin alkyabban nan ta ba wani abu ne sai Allah. Saboda haka yana yi wa mutane rufa ido da tsafe-tsafe. Saboda haka mutane suka rudu da shi, suka rasu cewa tsafe-tsafen da yake yi a gaban su karama ce, sai ake zaton sa waliyi ne. To amma malaman shari'a wanda suka karanta Alkur'ani da sunna, suka san addinin musulunci tas yadda yake, suka nuna wa shugabanni cewa wannan mutum abin da yake kira zuwa gare shi kafirci ne zalla, ya fi kafircin Yahudu da Nasara, ya fi kafircin da Yahudu da Nasara. Kuma ƙida ce wacce dalilai da suke nuna ɓacinta, kamar a nan Ibn Taymiyyah, afwan, Ibn Qayyim alaihi rahmatullah yake ce mana laysa al-muradu bihi anni kuntu nafs al-a'dha'i wal quwa kama yadhunnuhu a'da'u Allah ahli al-wahda. Ba shi Allah subhanahu wataala shi yake zama shine waɗannan gabobin ba, kamar yadda waɗanda suke ma'abota makiya Allah, ma'abota wahdatul wujud, ma'abota cewa samuwa ɗaya ce. Wa anna zatul abdi wa anna zatal abdi hiya zatul rabbi, cewa zatin Ubangiji ita ce zatin bawa, ko zatin bawa ita ce zatin Ubangiji. Ta'ala an qauli ikhwanin nasara uluwan kabiran. Allah ya ɗaukaka ga barin maganar ko aqidar ƴan uwan nasara waɗanda suka ce Almasihu ibnullah, masihu ɗan Allah ne. Allah ya ɗaukaka daga wannan aƙida, ɗaukaka mai girma. Aƙida ce da ko nasara zai yi Allah wadai da ita. Dan shi nasara yakan taƙaita abin ne zuwa ga Isa alayhi salam, ce shine ɗan Allah, ko ya ce Isa da mahaifiyarsa da Allah su suka haɗu suka zama Allah.
Amma ba cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, baya faɗar haka. Ba cewa shi Allah ne, baya nuna wani wata dabba ce Allah ce, baya haka. Haka ko shi ya ji irin wannan aƙida zai yi Allah wa daidai ita. Nusus na Alƙur'ani da dama, Ibn al-Qayyim kamar da muke cewa anan yana cewa walau kana kama yazunnuna lam yakun farqun bayna al-'abdi wa ghayrihi. Da a ce kamar yadda suke faɗa ne, to da zai zama babu bambanci tsakanin bawa da waninsa. Wala baina halatai taqarrubihi ila rabbih bin nawafil wa tamaqqutihi baina hadha al-'abd wa ghayrihi. A hadisin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma taqarraba ilayya bi 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu da nafi so ba kamar abin da na farlanta masa. Sannan cewa wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana wato kusanta ta da nafilfilu hatta sai na so shi. Anan karara Allah subhanahu wataala yana nuna cewa akwai wani bawa na musamman wanda ita ce sifarsa. Amma a bisa doran abin da suke faɗa su ce kowa da komai Allah ne, kenan babu bambanci tsakanin wannan bawan da ke cikin hadisin da sauran mutane da sauran halittu, tunda duk abu ɗaya ne. Amma hadisin ƙarar yana nuna cewa wannan wani na musamman ne, shi yasa hadisin ya fara da man adali waliyan faqad azantu bil muharaba. Kaga a ce a cikin bayi halittun Allah akwai wanda suke auliya'ullah, akwai wanda suke kuma a'da'ullah, amma su sun ce duk abu ɗaya ne. Kaga tun daga nan hadisin shi kansa da suke hujja da shi raddi yake musu tun daga farkon hadisin har ƙarshen sa. Wala baina halatai taqarrubihi ila rabbih bin nawafil wa tamaqqutihi ilayhi bil ma'asi. Babu bambanci tsakanin lokacin da bawa ya zanto mai kusantar Allah da kyawawan ayyuka irin nafilfilu da wanda ya kasance mai fusata Ubangiji da aikata sabo. Zai zama babu bambanci tsakanin su kenan, tunda kun ce duk abu ɗaya ne, ainul ashiya, ainul wujud, da bawa da Allah duk abu ɗaya ne, to kenan babu bambanci tsakanin bawan da yake bin Allah da wanda yake fusata Ubangiji subhanahu wataala. Bal lam yakun hunaka mutaqarribun wa mutaqarrabun ilayhi. A hadisi yana cewa ma taqarraba ilayya abdi wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai kusance ni ba. A bisa aqidar su babu wani mai kusanta da wanda ake kusanta, da abu ɗaya ne. Kaga hadisin yana musu raddi. Sannan hadisin ya tabbatar da akwai wani wanda yake shine al-ma'bud, akwai kuma al-abd, akwai as-sayyid, akwai al-abd, akwai ar-rabb, akwai al-abd, akwai wanda yake shi ake bautawa, shi akwai kuma wanda yake shine bawan nasa mai bauta masa. Dan cewa yake ma taqarraba ilayya abdi, kaga akwai Allah kenan daban, akwai kuma bawansa. Saboda haka su kuma suna cewa wannan hadisin shi yake nuna cewa Allah da bayi abu ɗaya ne. Kaga shi hadisin kansa yana ɗauke da raddi a kansu. Wala abdin wala ma'bud, a bisa maganar su babu bambanci tsakanin bawa da abin da ake bautawa. Wala muhibbin wa mahbub, babu wani wanda yake so da wanda ake so. A ciki kuma anan hadisin yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ce sai na so shi. Kaga akwai mai so, akwai wanda yake so. Kaga ashe abu biyu ne, akwai al-muhibbu, akwai al-mahbubu. Su kuma sun ce duk abu ɗaya ne, kuma wannan hadisin shine hujja. Kaga ta yaya hadisin zai zama hujja alhalin hadisin yana nuna abu biyu? Fal hadithu kulluhu mukaththibun li da'wahum al-batila. Hadisin gaba ɗaya yana ƙaryata da'awarsu ta ƙarya. Hadisin gaba ɗaya ya ƙaryata su yake. Min 30 wajhan, ta fuskoki 10, 30, tu'rafu bit ta'ammul adh-dhahiri. In ka tsaya kai tsayi ka dubi zahirin hadisin zaka gane haka. Saboda haka tun daga farkon sa zaka ga Ubangiji yana man adali baliyan faqad azantu bil muharaba. Kaga akwai Allah, akwai kuma wanda yake alwali, wanda shine masoyin Allah subhanahu wataala. Kaga ba abu ɗaya bane kenan. Sannan kuma akwai wanda zai ki bayan Allah. Sai kaga ashe in akwai wanda zai ki wani masoyin Allah, kaga akwai wani kenan banda Allah, banda masoyinsa. Kaga kenan ba abu ɗaya ba kenan. Sannan kuma akwai wanda Allah zai yi fito na fito da shi, shine muharaba. Zai yi muharaba, zai fito na fito da shi. Allah zai fito na fito da kansa ne, zai yaƙi da kansa. Saboda kaga akwai wanda yake yaƙi, akwai al-muharib, akwai al-muharab, akwai al-mutaharibani, masu yaƙi su biyu. Sannan da yace man azali waliyan, kalmar adha, al-adha Wanda ya cutar da kaga akwai wanda aka cutar, akwai wanda ya cutar, kaga ba abu ɗaya ba ne. To haka in ka ɗauko hadisin tun daga farkonsa har ƙarshe, in ya roƙe ni zan ansa masa, in ya nemi taimako na, kaga akwai mai roƙo, akwai mai neman taimako, akwai mai taimakawa, akwai mai ansawa, akwai mai. Ban yi taraddudi akan wani abin da zan aikata ba, wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabd nafsi Abdul mu'min. Ban yi kai kawo wajen aikata kowane abu kamar da nake kawo wajen karɓar ran bawa na mu'min. Kaga ashe akwai mai karɓar rai, akwai wanda ake karɓar ransa, akwai bawa mu'mini, akwai wanda ba mu'mini ba, akwai mai karɓar, akwai wanda yake mutuwa, akwai wanda baya mutuwa. Saboda haka in ka ɗauki hadisin tun daga farko, shi yasa ya ce in ka tsaya kai tsai kai duba akan hadisin da suke hujja da shi, su hadisin sun yi garkuwa da shi da ya ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, har zuwa ƙarshe, cewa to wannan ya nuna bawa zai iya kaiwa a matsayin Allah. To shine yake cewa hadisin ta fuska 30, ya ga sama da 30 ma in ka tsaya kai ta'ammuli duk zaka ga yana mayar musu da martani. Nusus da dama na cikin Alqur'ani suna ƙaryata wannan mummunar aƙida. Mummunar aƙida ce wanda duk wani mai hankali da tsagwaron hankalinsa ma ya isa ya ƙaryata ta, ko da bai ja aya ko ɗaya ba. Don shi a ƙararati nafsihi ya san cewa ba shi ne Allah ba, ya san akwai Allah, ba shi ne yake sarrafa kansa ba, ba shi ya kansa ba, ba shi ya ka kansa duniya ba, ba shi yake saukarwa kansa rashin lafiya ba, ya yi kansa. In kai kake ba wa kanka rayuwa da mutuwa, waye zai yadda mutu? Ko akwai da zai yadda mutu? Ba wanda zai yadda. Kowa kulluna yakrahu al-maut ya Rasulullah, na Aisha. Sannan ba wanda zai yadda rashin lafiya. Kai ne Allah, kai ne mai sa rashin lafiya ko mai ba da lafiya? Ba ka sa kanka rashin lafiya ba. In ba ka yi gangancin sa kanka rashin lafiya, sai ka warkar da kanka. Ba ka yi ta yawo asibiti kana ta kashe kuɗi ba, kana ta neman magani na bature da na gargajiya, kuma kai da Allah. Wani an tafi muƙabala da shi Allah ne, ko aka ce ba zai iya muƙabala da ƴan muƙabala ba, ba da lafiya. Shi to ai muƙabala ta kare. Aka ce a sai haƙuri, bai da lafiya, ba zai iya zama da su ba. To Allah kuma bai, to ka ba kanka lafiya mana, mu zo mu zauna, in ma mun yarda cewa kai ka ba kanka rashin lafiya, tunda dai har mun zo, sai ka warkar da kanka. To tun daga nan kaga muƙabala ta kare, sai a juyo a ba da lafiya. To ashe to Allah ba shi lafiya, kaga shikenan an yarda akwai Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa Allahu khaliqu kulli shay. Kowane halitta da ka gani Allah ne ya halicce shi. Shine wanda ya halicci sammai, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Duk wani abu da ka gani sama da ƙasa da abin da yake cikin ta, duk halittar Allah ne. Kaga ashe akwai halitta, akwai kuma wanda ya halitta. Akwai halitta, akwai wanda ya halitta. Ko dai ka yarda Allah ya halicci waninsa, shine sauran halittu duk wani Allah ne, duk wasu sauran halittu duk wani Allah ne. Ko kuma ka ce Allah shi ya halicci kansa, wanda wannan abu ne wanda zatin Allah subhanahu wataala ta tsarkakace ya halicci kansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi halitta kuma ya bambance tsakanin halittunsu. Shi ya halicci wallazi khalaqa samawati wal ard wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakunu qawlu al haqq wa lahu mulku yawma yunfakhu fi suri, har zuwa ƙarshe. Ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ard. Akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda yake azabta ku daga sama da ƙasa? Saboda haka Alqur'ani yana nuna cewa akwai halitta, su ne abin da duk muke gani da wanda ma ba ma gani, akwai kuma mahaliccin su shine Allah. Sannan Allah subhanahu wataala yana nuna cewa shine mamallakin komai, komai ƙarƙashin mulkin sa yake. Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tsarki ya tabbata ko albarkatun wanda mulki yake a hannunsa sun yawaita. Saboda haka komai da ka gani mulkin Allah ne subhanahu wataala. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Baka san cewa Allah shike da mulkin sammai da ƙasa ba? Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka mulkin komai na Allah ne. Kaga ashe akwai mamallaki, akwai abin da ake mallaka. Kaga cewa komai da komai abu ɗaya ne, kaga ka ƙaryata cewa akwai mamallaki, akwai abin da ya mallaka. Wannan ayar mutum ya ƙaryata ta. Haka nan Allah subhanahu wata'ala Ya nuna cewa shine mai rayawa, shine mai kashewa. Huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum innal insana lakafur. Shine wanda yake raya ku yake kashe ku, lalle dan adam mai yawan kafirci ne. Wallahu yuhyi wa yumit. Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Kaga ashe akwai wanda yake rayawa ya kashe, akwai wanda ake rayawa a kashe. Shin Allah shi yake raya kansa ya kashe kansa? Akwai wanda zai faɗi wannan? Wanda zai ce komai da ko ka gani Allah ne, mu ko mun gani akwai masu mutuwa. Kenan Allah ne yake kashe kansa da kansa? Kaga wannan mummunar magana ce. Sannan Allah subhanahu wataala ya kafirta nasara saboda sun ɗauki wani zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓun halittunsa, shine Annabi Isa alayhi salam, sun ce Allah ne. Zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓun Allah. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah yake zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, ya zaɓi manzanni daga cikin mutane. Saboda haka Annabi Isa zaɓaɓɓen Allah ne, amma da suka ce ɗan Allah ne ko suka ce shine Allah. Qad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Allah ce haƙiƙa waɗanda suka ce Isa Almasihu ɗan Maryam Allah ne sun kafarta. Allah ya kafarta su saboda sun ɗauki wani zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓunsu, zaɓaɓɓun bayansa, sun ce shi Allah ne, amma Allah ce sun kafarta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila i'budu rabbakum i'budu rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna, zuwa ƙarshe. Kaga Allah ya kafurta su saboda wannan abu da suka yi. To ina ga wanda zai ce ba wai zababban Allah ba, da kafirai da munafukai da majusawa da fasikai da ƴan iska da mahaukata da dabbobi da dukkan wani tarkace da Allah ne. Idan wanda zai zaɓa zai ɗauki ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun Allah ya ce Allah ne, Allah ce kafiri ne. To ina ga wanda zai ce duk wani abu da ka sani mai kyau da mara kyau, mai tsafta da mara tsafta, mummuna, duk wani abu da ka gani Allah ne. Wannan bai fi cancanta a ɗora mishi kafirci akan kafirci ba. In dai har wancan zai kafirta, to waɗannan su ne aula bil kufr, su suka fi cancanta su kafirta. Allah subhanahu wata'ala ayoyi da dama yayi umarni a bauta masa. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. آيوي da dama Allah ya umarni a bauta masa. Kaga wannan yana nuna cewa akwai bauta, akwai mai bauta, akwai wanda ake bautawa. Akwai mai bauta, akwai wanda ake bautawa. Shin Allah subhanahu wataala zai yi umarni, zai umarci kansa ne ya bautawa kansa da kansa? Shi ne yake bauta kuma shi yake bautawa kansa da kansa? Kamar yadda wani arne ya ce in ka je wai Saudiya, ka je Ka'aba, sai ka ƙara gane cewa mu muke bautawa junanmu, saboda wai za a zagaye Ka'aba, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, to kenan duk kanmu muke bauta. Babu shakka ayar tana nuna cewa akwai wanda yake shine abin bauta, akwai kuma wanda yake masa bauta. Abin bauta din shine Allah, abin da yake bautan shine mahaluki. Shi Allah ya dora wa alhakin ya bauta masa. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Har a dalilin wannan manufa Allah ya aiko da annabawa gaba ɗaya zuwa dukkan al'umma dan su gaya musu cewa ku bauta wa Allah. To Allah ya aiko da shi kansa zuwa kansa, kuma zai bauta wa kansa da kansa kenan. Dan to laqad ba'athna, kaga akwai mai aikowar, akwai wanda aka aiko, su ne annabawa. A bisa aqidar waɗannan, Allah ne da kansa ya aiko kansa da kansa zuwa kansa, ya ce wa kansa da kansa ya bauta wa kansa. Wani irin hauka ne wannan? Allah ya hana shirka a wurare da dama. Allah ya tsawatar, ya ja kunne akan shirka, ya kira shirka babban zalunci, inna shirka la zulmun azim. Ya haramta shirka shine hada wani da bauta ma wani ba Allah ba, ko hada wani da wani cikin bautar Allah subhanahu wataala. Ya ma ce duk wanda zai yi shirka ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ce ya haramta wa mai shirka shiga aljanna. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Wanda duk yayi shirka Allah ya haramta masa aljanna. Hunafa'a lillahi ghayra mushrikeen bihi wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rih Fi makanin sahih. Wurare da dama Allah subhanahu wataala yayi condemning ɗin shirka, yayi kace-kace da shirka. To shin Ubangiji subhanahu wataala a bisa waɗansu yana condemning ɗin tauhidi ne kenan, tunda sun ce duk abu da ka gani ɗaya ne, duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, Allah ya bautawa. Kenan Allah subhanahu wataala yana kace-kace da wanda suka bauta masa kenan, tunda ka ce kowa Allah ne, komai Allah ne. Allah ya haramta ma wanda suka zo da tauhidi tsantsa, tunda wanda zai ce kowa Allah ne kuma zai iya bauta wa kowa, inda haka shine gaskiya, wannan shine zai zama addinul khalis, shine zai zama at-tauhidul khalis. To wato Allah subhanahu wataala ya haramta ma waɗanda suka je da tauhidi mai kyau shiga aljanna, ya ce ba zai musu gafara ba. Kaga ashe ya wajaba mu yadda cewa akwai wanda yake shine Allah shi kaɗai, shi ya kamata a bautawa, duk wani abu kuma da aka bautawa ba Allah ba shirka akai. Haka nan za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ya ga mushrikai shi ba zai bauta ma wani ba Allah ba. Qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilu, wani Allah kuke umarta ta in bauta? In ya zanto duka abin da suke bautawa Allah suke bautawa, ashe kenan ba wani Allah suka umarce shi ba. Sai ya zanto umarnin da Allah yake bashi ba mahallinsa ba ne kenan. Shi yanzu wani Allah kuke umarta ta in bautawa? ولقد أوحي إلي وإلى الذين من قبل ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. حقيقة أن maka wahayi, an yi ma waɗanda suka gabace ka wahayi, lalle idan ka kuskura kai shirka aikinka zai rushe kuma za ka wayi gari daga cikin hasararru. Idan ya zanto dukkan wani abu da ake bauta ba Allah ba, Allah ake bautawa, ina shirkar take kenan? Zai zama babu shirkar, zai zama hanin da ake masa hani ne ba a mahallinsa ba, zai zama ana hana shi ne kaɗaita Allah kenan. Ana gaya masa in ya yadda ya kaɗaita Allah bisa aƙidar masu cewa shine at-tauhidul khassa, shine tauhidul khassa ko khassatul khassa na ‘yan tubarkalla na musamman, su ne masu ganin kowa Allah ne. To da zai zanto annabi sallallahu alaihi wasallama an hana shi yayi wannan tauhidin wanda shine kuma tsantsan tauhidi. Wanda mahaukaci ne zai faɗi wannan? Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa akwai mushrikai, ko alqur'ani ba cike yake da bayanin cewa akwai mushrikai ba. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, akwai mushrikai wanda su kuma a gurin su tunda duk abin da aka bautawa Allah aka bauta, kaga babu mushriki. Ce summa antum tushrikun, ce sannan ga kuna shirka. Allah yake gaya musu cewa bautar da suke yi da wani Allah shirka suke yi. Allah subhanahu wataala ya umarci annabin sai yayi bara'a, ya nesantar da kansa daga mushrikai. Qul inna ma huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Kace abun bauta ɗaya ne tak, kuma ni ba abin da kuke shirka da shi. Ashe kenan a bisa aqidar su Allah yana umartar annabin sa kenan yayi bara'a da masu bauta masa, da masu kadaita Allah tauhidi na gaskiya. Banda shi ma kai Annabi Ibrahim alayhi salam da Allah ya riƙe shi badadai kamar yadda ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa iz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa da mutanansa, ba ruwana da abin da kuke bauta ba Allah ba, kuma ba wanda zan bauta wa sai Allah wanda shine ya kage halittata. Idan ya zanto na kula kana ce mu lokaci yayi, amma kai haƙuri, na hau wani tudu, ba durowa zan yi ba, gangarowa zan yi. Idan wanda muke da wannan aqidar da yake ganin cewa kowa da kowa Allah ne, duk abin da aka bautawa Allah aka bautawa, to me yake ganin, me yake ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa da yayi na fito fito na fito da mutanansa? Shine mai gaskiya ko su ne masu gaskiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ya fito na fito da mutanansa akan bauta gumaka, har ta kai yayi hijira da shi da sahabbansa, har ta kai yaki ya kaure tsakanin ɓangarorin guda biyu, an samu rashe-rashen rayuka, an samu abin nan asarar dukiya. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daidai ne a gurin ko bai daidai ba? In kun ce yayi daidai, to kenan abu biyu ne, akwai shirka akwai tauhidi.
Akwai bautar Allah, akwai bautar wani Allah. Annabi yayi yaƙi ne da waɗanda suka bauta wani Allah, ba Allah ba. In kuma kun ce a'a, duk waɗanda suka yi bauta sun yi wa Allah bauta ne, kamar yadda Ibn Arabi yake faɗa a cikin Fususul Hikam. Kenan annabi kuskure yayi, ya zai zo ya samu masu tauhidi wanda suka fahimci ainihin tauhidi kuma ya yaƙe su? Kaga wannan da'awar tasu gaba ɗaya tana rushe abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai ya zo da shi ba. Kuma wannan tauhidi a wajen mu, tauhidi abin nan, kalma ta ƙololuwa ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah din tana nuna cewa akwai wani abu da ake bautawa ba Allah ba, akwai kuma bautar Allah shi kadai. Da'awar su gaba ɗaya tana rushe la ilaha illallah. La ilaha tana babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ashe kaga idan har aka ce kowa da ake bautawa Allah ne, kaga babu wata la ilaha illallah kenan. Duk wani wanda ka gan shi yana bautar wani Allah, kawai ka ɗauka shi ma la ilaha illallah ɗin yake kai kenan. Da babu buƙatar a ce wani ya zo ya musulunta. Duk abin da yake bautawa ka ce Allah yake bautawa, wai da a ce ba Allah yake bautawa ba, to da Allah ba zai ƙyale wannan abu ba saboda kishi. A ce wai da wani Allah ake bautawa ba Allah ba, to Allah sai ya sa abin nan saboda kishin a bauta ma waninsa sai abin ya narke. To tunda kaga an ƙyale suna ta bautawa, to shi din ake bautawa. Haka suka ce. Haka yake rubuta a cikin Fususul Hikam, haka yake rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littafansu. Cewa duk abin da aka bautawa kawai Allah aka bautawa. Shi kansa Fir'auna mumini ya mutu, bai mutu da kafiri ba. Maganganun suna da yawa kuma Malam Mubarak ya riƙe wuta, saboda haka za mu tsaya a nan. Amma a hankalce kai koda baka san wani abu Alqur'ani ba, baka san sunna ba, baka san abin da annabawa suka zo da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wani ya zo ce maka da ruwa da iska da tuwo da kwata da ba haya da mutum da jaki da akuya, duk da abu ɗaya ne. Kana da hankali wannan zaka saurare shi kwaɗa masa mari ba? Ya dube ka, ya dubi jakinka, ya ce duk kai da shi duk ɗaya ne. Za ka iya shi? Saboda ka hankali ma kaɗai na ɗan adam ba zai yarda da cewa wai ka dubi abubuwa mabambanta ka yi musu kuɗin goro ka ce duk ɗaya ne. Wani shi mai wannan faɗar shi a karan kansa ya san ƙarya yake, da za ka je ka tsinke shi da mari, rigima za ku yi. Sai ce kamare ni, ta kai kamar kanka, ni da kai duk babu ɗaya ba ne, dan menene za ka ce na mare ka?
Ƙara lafiya.
Ka kamare kanka ne ai. Ni da kai duk abu dundun kulalle ɗaya ne, shi ke yanzu dan ka kashe sauro sai ka rama kuma. Saboda haka a hankalce ma kaɗai mutum mai da Allah ya bashi hankali ba zai zama dabba irin wannan ba. Ko dabba ta san akwai dabba ƴar uwarta, akwai dabba da ba ƴar uwarta ba, ko ba sa bambancewa. Zakare ya ga kura zai gudu, mage ta ga kare za ta gudu, bera ya ga mage zai gudu, ya san cewa wannan ba shine wannan ba, sun san da bambancin su. Amma kai da Allah ya baka hankali sai ka koma a gara dabba da kai. Bal hum kal an'am, ulaika kal an'ami bal hum adall. Waɗannan gara dabbobi da su. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, sai Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.